Albarka, Suratun Nisa. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 71. Abin da ke hannuna wani takalmi ne aka kawo don saboda faɗakar da yan uwa musulmi. Idan kun lura, za ku ga an rubuta sunan Allah ne a jiki, a daidai tafin takalmin inda ake takawa. Wanda dai wanda ke hannuna din na yara ne, amma babu mamaki kuma a sami irinsa ko na kamfanin sa kuma wanda yake na manya, wanda yake na da hadari ƙwarai da gaske. Duk da cewa an rubuta sunan Allah din ne daga baibai, amma dai ɓadda sawu ne don ƙoƙarin a sa musulmi su wulaƙanta sunan Allah subhanahu wataala. Da haka yana da kyau cikin tufafi da muke sawa ko muke saiwa yaranmu na maza ko na mata, musamman takalma, a rinka yin hattara, a lura cewa lalle lalle a iya yin wani abu kamar wani design ne, hoton itaciya ko wani abu, amma a fakaice sunan Allah ne ko wata aya ta Alkur'ani ko wani abu makamancin haka, wanda idan an ga wannan lalle bai halatta a yi amfani da shi ba kenan. Kamar yadda kwanaki aka nuna a tamfa wadda take ɗauke da irin wannan, kaga duk ya kamata mutane su kiyaye. Kamar yadda wani dan uwa ya taba kawo wani takalmi, irin takalmi mai tudu da yara mata matasa suke yayin sa, da aka bola shi daga ƙarƙashin sa sai ga Qur'ani izu mai ƙananan rubutu. Ni wannan na gani da ido na, wato ganau ne, ba wai jiyau ba, ba wai labari aka bani ba, a irin wannan takalmin mai dunduniya da ake yayin sa. To da haka ya kamata a yi hattara, kamata yi dukkan kayayyaki irin waɗannan idan aka gano kamfanonin da ke yin su, sai a yi shela a masallatai, a buga takardu cewa jama'a su kaura cewa kayayyaki na irin wannan kamfanonin. Ina ganin a yaƙe su ta fuskar tattalin arziki za su fi ji wani lokacin sama da ka ce musu kawai haramun ne cikin Alkur'ani ko hadisi. Kuma ya kamata dukkan wanda yake babban dila da yake ta'amuli da irin wannan kamfanonin ya dakatar, masu sayan ɗaya ɗaya su ma su dakatar. Allah ya tsare mu.